A Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya. To a cikin shirin za ku je Amurka da ƙungiyar yankin Karibiya sun yi maraba kan ƙaddamar da kwamitin da za a sasanta rikicin siyasar Haiti. Isra'ila kuwa ta ce da tsakar dare sojinta sun ƙaddamar da hari akan Hamas a kusa da sansanin gudun hijira na Nusairat da ke zirin Gaza. Sabuwar majalisar dokokin ƙungiyar ECOWAS kuwa, zango na shida da aka ƙaddamar a baya-bayan nan, ta yi alƙawarin mai da ƙasashen da aka yi juyin mulki kan turbar dimokuraɗiyya.
So aka koya aka samu matsala, aka samu rashin daidaituwa, aka samu rashin yadda, a yadda a zauna abu tsarin da aka yi da shi shine a zo a yi zaɓe, waɗanda talaka suke so su mulke su.
Masana tsaro a yankin Sahel kuwa sun fara tsokaci kan gayyato rundunar sojin Rasha da Jamhuriyar Nijar ta yi domin magance matsalar tsaro.
Abin da suka zo da shi, ana iya cewa kamar yadda mutane suke hasashe, ai aksari wanda ke kawo hari ko 'yan ta'adda za su zo bisa motuna ne, babura, ko su zo a ƙasa. Yanzu kuma an kawo wani abu na hangen sararin samaniya saboda kare ƙasa.
Ma kafin mu je ga rahotanni, za mu fara da labaran duniya. Sunana Badriya Tijjani Kalarawi. Amurka da ƙungiyar ƙasashen yankin Karibiya CARICOM sun yi maraba kan ƙaddamar da kwamitin mutum tara a Haiti wanda za su sasanta rikicin siyasar ƙasar, ko da yake har yanzu ba a san ko su waye mambobinta ba da kuma lokacin da za su fara aikin. Aikin sabon kwamitin da shine magance matsalar tsaro da naɗa wanda zai gaji Prime Minister Ariel Henry, wanda ya murabus ɗin dole a watan da ya gabata.
The UN says nearly 100,000 people have fled the capital over that period as politicians.
Wakilin BBC ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kusan 'yan Haiti 100,000 ne suka tsere wa babban birnin ƙasar a lokacin tashin hankalin, lokacin da rikici ya ɓarke tsakanin 'yan siyasa da ƙungiyoyin 'yan daba kan wanda ya dace da jan ragamar ƙasar. BBC ta yi Allah wadai da matakin Rasha na ayyana ɗaya daga cikin ma'aikatanta, Ilya Barabanov, a matsayin ɗan leƙen asiri. Wannan batu dai zai yi mummunan tasiri da kuma dakushe muryoyi, wato muryoyi na masu sukar matakin na Rasha da mamayar Ukraine, har da ma masu sukar manufofin Kremlin. BBC dai ta jaddada ita ɗin kafar yaɗa labarai ce mai mutunci da kuma tsage gaskiya, kuma hanyar da Rashawa suka dogara da ita wajen samun sahihan labarai sama da shekaru 80. Mr. Wato Barabanov da wani ɗan jarida Asiya Kazantseva su ne dai aka ayyana da masu leƙen asirin, waɗanda kuma dukkaninsu suna zaune a ƙasashen waje. Nan gaba yau ne kuma ake sa ran shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz zai yi balaguro zuwa China a ziyarar da ake ganin Beijing za ta matsa masa kan ya mara mata baya ga matakin Tarayyar Turai na takaita motoci masu amfani da lantarki da sauran kayan fasaha da take fitarwa. Ana kuma sa ran shugaban gwamnatin Jamus din zai gana da takwaransa na China Xi Jinping a ranar Talata, inda za su tattauna kan yaƙin Gabas ta Tsakiya da kuma na Ukraine.
China is Germany's biggest trading partner, and both countries' economies are flagging. Olaf Scholz
Wakilar BBC ta ce China babbar aminiyar Jamus ce ta fuskar kasuwanci, kuma tattalin arzikin ƙasashen biyu yana bunƙasa. Mr. Scholz ɗin dai zai tafi China da tawagar wakilan manyan kamfanonin ƙasarsa, ciki kuwa har da Siemens da kuma Mercedes. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Isra'ila ta ce da tsakar dare sojojinta sun kaddamar da hari kan Hamas a tsakiyar Gaza, inda suke nausawa yankunan da ke wajen sansanin 'yan gudun hijira na Nusairat, wanda ayyukan sojin bai lalata sosai a baya ba. Sojojin dai sun yi ruwan hare-hare ta sama kafin daga bisani wasu suka danna yankin ta ƙasa. Rahotanni daga Falasɗinawa kuwa na cewa an kashe mutane biyar a wannan hari. An kashe wani Bafalastine da jikkata wasu 25 bayan Yahudawa, wato Yahudawa 'yan kama wuri zauna, sun afka a ƙauyen Almughayyir da ke kusa da birnin Ramallah a yamma da gabar kogin Jordan. Wannan dai na zuwa ne bayan sojin Isra'ila da dakaru na musamman sun zo neman wani yaro ɗan shekara 14 da ya ɓata. Benjamin Ashime dai ya fito kiwon dabbobi daga wani matsugunin 'yan kama wuri zauna wanda ke kusa da ƙauyen, kuma tun daga lokacin ba a ƙara ganinsa ba. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Tuma da Sai kuma rahotanni inda za mu faro daga ƙasar Haiti. Sabuwar majalisar mulki za ta karɓi ragamar mulki a Haitin. Wannan dai na zuwa ne wata ɗaya da bayan Prime Minister Ariel Henry ya sanar da cewa zai yi murabus, yayin da ake ci gaba da samun rahoton aikata manyan laifuka a babban birnin ƙasar Port-au-Prince. Ga fasarar rahoton Sanjay Dasgupta.
Ana dai sa ran sabuwar majalisar mai mutane tara za ta yi aiki ne don farfaɗo da zaman lafiya a ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita. Wata doka da hukumomin ƙasar suka yi ce ta bayar da damar yin hakan, kuma wannan na zuwa ne bayan jinkirin da aka yi fama da shi a baya, lamarin da ya jefa mutane da dama cikin halin rashin muhimman abubuwan rayuwa. Wani rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce mutane akalla 100,000 ne suka yi hijira daga babban birnin ƙasar, kuma a gefe guda 'yan siyasa da sauran masu faɗa aji suna ci gaba da jayayya akan wanda ya kamata ya jagoranci gwamnatin riƙon ƙwarya a ƙasar. Da alama dai an ɗauki aniyar shawo kan dambarwar siyasar ƙasar, kuma kawo yanzu babu tabbacin ko su wane ne sabbin 'yan majalisar mulkin waɗanda ake sa ran su ne za su mayar da ƙasar akan turbar dimokuraɗiyya. Daga cikin ayyukan da wannan majalisa za ta gudanar dai har da naɗin shugaban ƙasa da kuma na prime minister.
Badamasi Abdulkadir Muktar kenan da fassarar rahoton Sanjay Dasgupta. To muna kawo muku waɗannan rahotanni ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ana ci gaba da nuna damuwa game da barkewar yaƙin 'yan baranda a yankin Afirka ta Yamma bayan shugabannin sojin Nijar sun sanar da wani aikin haɗin gwiwa tsakaninsu da Rasha. Kakakin sojin Nijar Kanar Ahmadu Abdulrahman ne bayyana haka a sanarwar da ya yi ta gidan talabijin ɗin ƙasar. Ya ƙara da cewa tuni rukunin farko na sojojin masu ba da horo daga Rashar da kuma kayan aikinsu ya isa birnin Yamai a ranar Laraba. Ga fasarar rahoton wakilin BBC Chris Ewokor.
Wani jami'i a ƙungiyar ECOWAS ya gargaɗi ƙasashen yankin Sahel da kada su sake jefa ƙungiyar cikin yaƙin cacar baka na nuna ƙarfin iko tsakanin ƙasashe masu ƙarfin faɗa aji a duniya. Da yake tattaunawa da BBC, Abdel Fattah Musa ya ce ECOWAS za ta ɗora laifin take haƙƙin ɗan adam da za a samu wanda sojoji suka aikata ga shugabannin ƙasar. An ga wani jirgin saman Rasha ya isa sararin samaniyar Yamai a ranar Laraba, wanda rahotanni suka ce ya kai wasu kayan aiki da kuma masu bayar da horo ne daga cikin sojoji. Tun bayan juyin mulki da aka yi a bara, Nijar ta ɗauki matakin kawo ƙarshen alaƙar soji tsakaninta da Faransa uwar gijiyarta. Amurka ma ta amince ita ma za ta kwashe sojojinta daga ƙasar a nan gaba. Masu sharhi na cewa za a ci gaba da ganin Rasha a harkokin Nijar na yau da gobe, kuma nutsuwar da shugabannin sojojin Nijar za su samu da Rasha za ta iya haifar da jinkiri wajen mayar da mulki ga farar hula.
Fassarar rahoton wakilin BBC Chris Ewokor kenan. To kan wannan batu ne abokin aikinmu Ahmad Tijani Bawage ya tuntuɓi Abdurrahman Alkasim, masani kan harkar tsaro a yankin Sahel, kuma ya fara ne da bayani kan manufar zuwan sojin Rasha jamhuriyar ta Nijar.
Abin da yake ni shigowar sojojin Rasha, za a ce ana iya cewa ba na farko ba ne, amma ya zo ne wani lokaci wanda ake cece kuce tsakanin ko ita ƙasar da sauran ƙasashen na IS na yankin Sahel da ƙasashen duniya na yamma, wanda ko su ƙasashen yamma suna son su samu gindin zama, ita ma Rasha tana neman ta samu gindin zama. Wannan ya faru kuma karon farko inda har daga wasu sojojin na Rasha suka ma hira da 'yan jarida a farfajiyar hirin jirgin sama, suka ce sun zo da kayan aiki na kariyar sararin samaniyar ƙasar, kuma sun zo da ma'aikata don su horar da su wurin da suka kawo. Wannan su ne abubuwa wanda suke sabi aksari da ana yi ba tare da haka ba a bayyane, yanzu kuma aka yi shi haka a bayyane.
Bayan horaswa da waɗannan sojoji za su yi wa sojojin Nijar, sai kuma me zai biyo baya?
Ana hasashe dai abin da ya kamata a sani, ko da su samfarin kayan da aka kawo wanda su sojojin Rasha suka zo da su, tunda abin da ake cewa dai jirgin da ya zo jirgi ne na ofishin ministan tsaro na Rasha, kuma sun bayyana kansu a sojoji na ƙasar Rasha, ba sojoji ba na 'yan banga na Wagner, wanda yanzu su babu su ma, wannan ƙungiyar babu ita. Na ɗaya kenan abin da ya kamata a sani. Na biyu, abin da suka zo da shi, ana iya cewa kamar yadda mutane suke hasashe, ai aksari wanda ke kawo hari ko 'yan ta'adda za su zo bisa motuna ne, babura, ko su zo a ƙasa. Yanzu kuma an kawo wani abu na hangen sararin samaniya.
Saboda kare sararin samaniya ƙasai. Abin da yake nihi shine cewa tunda ƙasar tana takon saka da wasu ƙasashe na yamma, kuma an riƙa barazana can baya kama ƙasa hari. Kenan wanda yake nuna cewa abin da suke tunkaro kamar babbar barazana ita ce wani hari wanda ke tahowa daga waje ko wasu jirage na leƙon asiri daga wasu ƙasashen yamma.
Haka.
Shi yadda ita barazana wadda ke da kwai ta ta'adda wadda suke ganin kusan sun kusa shawo kanta ko kuma ta rage ɗan abin da ya saura kaɗan ne.
Ya alakar Nijar da tsoffin iyayen gijinta kamar su Faransa da sauransu za ta kasance yanzu?
A to ina ga kamar dama alaƙar Nijar da Faransa ai ana iya cewa wani abu ne wanda yanzu ya koma wani abu na tarihi bisa abin da ya shafi tsaro ko na siyasa. Tunda ƙasashen guda biyu ma sun janye wakilcin jakadancin su, kuma babu wani wakilci wanda ke da kwai tsakanin ƙasashen.
To kamar a wajen ku masana, kuna ga wannan shiri na horas da sojojin Nijar zai taimaka mata wajen ganin sojojinta sun yaƙi ta'addanci da ke faruwa a yankunan ƙasar?
Akwai sojojin Rasha a matsayinta na ƙasa wadda shugaban ƙasar Nijar ya yi hira da shugaban ƙasar Rasha kuma ya ba da izinin su.
Haka.
Na ɗaya kenan. Na biyu, ba karon farko ba ne sojojin Rasha ko wasu ƙasashen gabas su samu kansu a Nijar bisa horar da sojoji, ko yanzu in aka ɗauki helicopter samfarin M18, M20 da kuma jiragen yaƙi samfarin Su-21 wanda Nijar take da su, dukansu ƙira ƙasar Rasha ne, kuma sojojin Rasha ko da na Ukraine su suka horar da sojojin Nijar suke amfani da irinsu.
Haka.
Wannan ina muka maganganu tun can baya, shekarun baya, kuma musamman daga baya baya na 2007 lokacin mulkin shugaba Tandja Mamadou.
Abdurrahman Alkasim kenan, masani kan harkar tsaro a yankin Sahel. To ƙungiyar likitoci masu bayar da agaji ta gargaɗin cewa bala'in yunwar da ake fama da shi a Sudan ya zarce yadda aka yi hasashe a baya. Ƙungiyar Medecins Sans Frontières dai ta ce ta tantance dubban yara da mata da rikici ya raba da mahallansu a wani sansanin 'yan gudun hijira da ke arewacin yankin Darfur. Ga fasarar rahoton wakiliyar BBC Barbara Plett Usher.
A wannan sansanin na 'yan gudun hijira na Zamzam, ina iya ganin mata da ƙananan yara da ke kan layin ansar abinci. Babu dai abincin da yawa, kuma babu ruwan sha mai kyau, haka zalika kulawar lafiya. Cutukan da za a iya magancewa yanzu su suke kashe mutane a nan. Masana kiwon lafiya sun ce yaro ɗaya ne ke mutuwa a duk sa'a 2 a sansanin.
ساكن في معسكر زمزم.
Isma Abdulrahman Ali Abubakar tana da shekara 27 a duniya. Yaranta uku ne suka mutu cikin watanni 4.
عندي ثلاثة أطفال يتوفوا.
Ina da yara uku waɗanda suka mutu. Yarinya ta 'yar shekara 3 ta mutu ne bayan kwana 11 da kamuwa da rashin lafiya. Na biyun wanda ya mutu shekararsa 2 ya mutu sakamakon fama da tamowa. Ban iya kai su asibiti ba. Bayan nan ina da yarinyar da ta mutu 'yar wata 6 da haihuwa.
عندها 6 شهور.
Ƙananan yara da ke jinya a asibiti dalilin yaƙi ba harbin bindiga ko kuma tashin bam ba ne ya kai su asibitin. Wannan wani asibitin yara ne a arewacin Darfur da yake kusa da sansanin Zamzam, kuma yana daga cikin wuraren da suke fama da masu matsalar yunwa a ƙasar. Ɗan Halima Muhammad Suleiman na karɓar kulawar gaggawa kan abinci bayan ya yi fama da gudawa da kuma malaria.
طيب كويس، يلا الأكل حقنا إحنا هناك.
Ba mu da isasshen abinci, manoma ne mu, amma ba ma iya noma abin da zai ishe mu yanzu, kuma babu wata hanyar da muke samun kuɗin shiga, magani yana wuyar samuwa.
Izuddin Ibrahim likita ne da yake duba marasa lafiya. A gefe guda kuma ga wata mata nan da 'ya'yanta 'yan biyu masu shekaru 6 tana ba su abinci da sirinjin allura.
من زمان كنا بنعاني من سوء التغذية.
Before the war, tun kafin wannan yaƙi muna fama da matsalar tamowa. Bayan fara yaƙin, yawan yaran da suke zuwa ganin likita saboda tamowa ya ƙaru. Duk da yake mu a nan arewacin Darfur muna da tsarin kula da lafiya, muna da tsarin samar da abinci mai gina jiki, amma yaƙin da ake yi ya durƙusar da su.
ماشي للكولابس.
Ƙungiyar bayar da agaji ta likitocin duniya ita kaɗai ce ta yi saura a Sudan. A kwanan nan ta gano cewa yaro ɗaya na mutuwa a duk cikin yara uku 'yan ƙasa da shekara 5 saboda fama da matsalar abinci. Haka ma iyayensu mata. Kuma koma bayan ayyukan lafiya sun janyo mace-mace da dama, kamar yadda Dr. Prince Juma Safari, mataimakin shugaban ƙungiyar a Sudan, ya shaida.
There is a lot of death
In this crisis. MSF want to help.
An samu mace-mace masu yawa a wannan yaƙin. Ƙungiyar likitoci masu ba da agaji ta duniya na son taimakawa mutane a nan, amma ba za mu iya komai ba. Akwai buƙata a ko'ina, akwai buƙatar ruwa, akwai ta abinci, wasunsu kuma suna buƙatar matsuguni ne. Yanzu kuma muna fuskantar ƙalubalai da yawa wajen shigo da kaya. Shigo da kaya daga kowace ƙasa zuwa nan ya zama abu mai wuya. Idan kuma yanayin ya ci gaba da tafiya a haka, to lamura za su ƙazanta ko shakka babu.
The situation will become very catastrophic for sure.
Yayin da yanayi ke ƙara ƙazanta a sansanin Zamzam, a wasu sassan Darfur abin ya fi muni. Ma'aikatan agaji na cewa ba abu ba ne mai yiwuwa a shawo kan wannan matsala har sai an samar da dama a riƙa shiga da kayan abinci da kuma ci gaba da ayyukan agaji a yankin. Idan kuma yaƙin ya shiga shekara mai zuwa, yara masu yawan gaske za su ci gaba da mutuwa.
Fassarar rahoton wakiliyar BBC Barbara Plett Usher kenan. To yanzu ƙarfe 8 ne saura kwata a sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam ɗin da ke yankin Darfur a Sudan. 7 saura kwata kenan agogon Najeriya da Nijar. Wannan shiri yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ta farkon shirin kun ji cewa Isra'ila ta ce da tsakar dare sojojinta sun kaddamar da hari kan Hamas a kusa da sansanin Nusairat da ke zirin Gaza. To madalla, yanzu kuma sai filin Gane Mini Hanya. Sabuwar Majalisar Dokokin ECOWAS zango na shida da aka kaddamar a baya-bayan nan ta ce za ta mayar da hankali wajen ganin ta inganta haɗin kai da ƙarfafa zumunci tsakanin ƙasashen yankin Afirka ta Yamma. A ranar 6 ga watan Afrilun nan ne dai aka kaddamar da sabuwar majalisar a Abuja, babban birnin Najeriya. Daidai lokacin da ECOWAS ke fuskantar babban ƙalubale na barazanar ɓallewar wasu ƙasashe mambobinta. Sabon shugabancin majalisar dokokin na ECOWAS ya ce zai yi duk mai yiwuwa wajen ganin ƙasashen sun koma kan turbar demokuraɗiyya. Kan haka ne Buhari Muhammad Fage ya tattauna da Sanata Barau Jibrin, mataimakin shugaban majalisar dattijai a Najeriya, kuma mataimakin shugaban majalisar ECOWAS na ɗaya, kuma mai riƙon mukamin kakaki ya zuwa lokacin da za a tabbatar da shugabancin daga ƙasar Togo.
Na farko dai ita wannan ƙungiya, ko kuma in ce ƙasashen Afirka ta Yamma, a da kafin zuwan wato Turawa kusan ce ƙasa ɗaya ce. In ka duba kaman Hausa ana yin ta duk inda ka je a wannan yanki, Nijar, Mali, Ghana da sauransu. Haka ma Yarbanci, haka da sauran yaruka da ake, wato ƙasa ɗaya ce, amma daga lokacin Turawa suka zo suka rarraba mu. To kaga ya zama wajibi mu haɗa kawunan mu. Tsari wanda zai zama na akwai haɗin kai an fi samun ci gaba. Idan an lura kamar Turawa, in ka duba abin da ke faruwa a ƙasashen Turai, kullum haɗa kawunan suke yi. Kuɗin su iri ɗaya ne, dokokin su iri ɗaya, komai da komai iri ɗaya. Ko ina za ka shiga ka fita duk ƙasa ɗaya ce. In kana wato Netherlands, wato Holland kenan, kana da 'yanci. In ka shiga Faransa, wanda mutumin Faransa zai shiga Portugal, mutumin Portugal zai shiga Spain, haka dai da sauransu. Idan ana haɗe to za a fi samun wato ci gaba, za a samu samun walwala da kuma jin daɗi na al'umma da sauransu. Saboda haka ya zama wajibi. Don haka ya zama wajibi a kanmu mu yi duk abin da za mu yi na ganin kan cewa an haɗa kai. An samu wato yanayi ta yadda za mu haɗa kawunan mu gabaki ɗaya. Mun san dama kullum ana cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Saboda haka idan muka haɗa kawunan mu to ba irin abin da ba za mu samu ba. Mun ga yadda sauran ƙasashe suke, don haka dole mu ma sai mun yi haka da yardan Allah.
To idan na fuskanta kenan, kamar kuma kuna so ku haɗe kai a matsayin ƙungiyar ƙasashen nahiyar Afirka?
Eh, duk da haka, ai wannan duk ina cikin tsare-tsaren da muke da shi na zamani, wanda idan ba haka aka samu ba sai a bar mu a baya. Da haka ya zama wajibi kuma akan wannan tafarki muke. Ko a yau ko a jiya mun yi wannan jawabi, kuma akwai ƙudurin da yake zukatanmu gabaki ɗaya na tabbatar da haka ɗin insha Allahu.
To kenan a nan kusa za a ji cewa kamar kuɗin bai ɗaya mutum zai shiga wata ƙasar kenan.
Yana cikin irin tsare-tsaren da muke da shi, kuma yana cikin wato burinmu, yana cikin aƙidojin da muke da su, kuma insha Allahu kuma daɗewa wannan zai tabbata da yardan Allah.
Wasu na wa majalisar nan kallon kamar ta 'Yar amsin shata a wasu lokutan, kamar idan shugabanninta suka zartar da hukunci, majalisar ba ta da ikon cewa a'a, sai dai ta bi.
To ai duk waɗannan abubuwa ba za ka haɗa ɗan adam nasa tunanin ba. Kuma a kullum abin da ake duba shi ne ba wai kujera ba kuma ba wai yanayi ba, su waye suke a cikin yanayin. So ina tabbatar maka za mu kawo tsari wanda zai zamana kan cewar wato ƙudurin da muke da shi na kawo wato haɗin kai ta hanyar wato a tattalin arziki da tsaro da kuma ci gaba na wannan yanki. To in Allah ya yarda sai mun samu cimma wannan burin da yardan Allah. Saboda haka duk wani abu da za mu yi akan wannan tafarki yake. Su kuma waɗannan shugabanni su ma kusan dukkansu akan wannan tafarki suke. Waye baya son ci gaba? Waye baya son ya gan kan cewa talakawa da al'umma sun shiga cikin walwala da jin daɗi? Sai dai kawai salo ya canza. Kuma in Allah ya yarda muna kan wato tafarkin da za a kawo yanayi ta yanda za a samu tsaro mai kyau kuma za a haɗe kuma ya zamana mun samu yanki wanda zai zamana akwai walwala da kuma jin daɗin al'umma.
Yayin da ake ta faɗi tashin yadda za a yi a gyara ɓarakar da take a Nijar ta mai da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya, sai aka yi zaɓe a Senegal, zaɓe cikin kwanciyar hankali da lumana, aka kuma miƙa mulki a haka. Kamar wanne darasi kuka koya a wannan zaɓen da ya gabata na Senegal?
To ai shi lamari na zaman lafiya ba abin da ya fi shi. Duk abin da ce za a zo a tasa ƙeyar mutane da bindiga ko kuwa a takura mutane ko a waye, ai babu wato ci gaba a cikinsa kuma babu wato yanayi wanda za a iya cewa wanda zai kawo zaman lafiya a cikinsa. Babban abu shine a bi tsari wanda aka riga aka jarraba shi. Wannan ba wai magana ba ce ba harkar zaɓe da sauransu, hanya ce wacce aka jarraba kuma aka ga ta yi amfani. Harkar wai a ce a zo a yi amfani da ƙarfin soja a danne mutum a yi abin da ake so, an lura da cewar ba tsari ba ne mai kyau. To da haka tun daga abu mai kyau, me yasa za ka ɗau abu mara kyau? Saboda haka ko ya aka samu matsala, aka samu rashin daidaituwa, aka samu rashin yadda, a yadda a zauna a bi tsarin da aka yarda da shi. Shine a zo a yi zaɓe waɗanda talakawa suke so su mulke su. Ko a Najeriya nan ba a zo an yi kai kawo ba a zaɓen shugaban ƙasa da sauran abun nan. Aka yi ta kai kawo na dimokuraɗiyya, sa'insa na dimokuraɗiyya aka yi, amma da Allah zai ba Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasa, ai kaga kowa ya haƙura. To yanzu ba gashi ba a Senegal nan ma aka ta kai kawo, aka ta jayayya, a je nan, a je nan, a je aka har aka je kotu. Kotu ta ce a je a zaɓe. Yanzu ga an zaɓe an rantsar da wanda ya ci. To abin da ya dace kenan. Wannan shi ne zama darasin da kowace ƙasa za ta ɗauka. Idan ka ce lallai sai an tursasa an waye, za a samu matsala. A zo ƙasar a daina mu'amala da ita, ta zama saniyar ware, ya zamana ba mai son ya hulɗa da ita. Kuma ƙasar a zo ana cikin ruɗani da sauransu. Kuma a hana mutane damar da za su zaɓi wanda suke so. To kaga ina ci gaba ga wannan? Saboda ko me ya faru, akwai hanyoyi daban-daban daban. Akwai hanyar a je a yi jawabi a gaya mutane, akwai hanyar da za a je kotu, akwai hanyar to duk abin da aka yanke wanda bai samu sai haƙura. Amma tursasawa wannan ba daidai ba. Ai ko a cikin gidanka kana da ƙarfin da za ka danne iyalinka ka ce su yi kaza, ma'ana danniya ta hanyar ka tursasa su su yi abin da ba sa so. Amma ai ina da kyau ka kira wato uwar gida da yara, ga abin da muke ciki, ya za mu ka ji shawarar kowa. Ai yana da amfani. Idan aka samu wannan, ai an fi samun yanayi mai daɗi wanda ita uwar gida za ta je tana jin daɗi, tana walwala, tana jin daɗi, 'ya'ya kuma suna murna. Yau gashi mai gida ya kira su kuma har an yi jawabai masu kyau kuma kowa ya fahimci abin da ake ciki. Saboda haka yana da kyau kullum a yi abu a bisa tsarin yardar al'umma. Amma tursasawa ta ɗaukan bindiga a ce a'a, yau ni na ƙwace mulki, na yi kaza, na yi kaza, Alhaji, duk inda ake irin wannan ba ci gaba.
A matsayin ku na wannan majalisa, me za ku yi domin ku tabbatar da ƙarin haɗin kai a cikin wannan yanki na nahiyar yammacin Afirka?
To babban abu shine aiki tare da fahimtar juna, wanda kuma nake son yin amfani da wannan dama in kira ga 'yan uwana 'yan majalisar da suka zaɓe mu kan cewa mu haɗa kawunan mu gabaki ɗaya. Ya zamana muna tuntuɓar juna, ya zamana mun sa wato buƙatar al'ummarmu waɗanda suke wannan yanki a gaba ta hanyar fahimtar halin da ake ciki Ta hanyar zama ta yadda za a ke duba abubuwa a bisa dacewa da kuma a nemi yadda za a yi maganin su. To da haka idan aka samu wannan yanayi, to insha Allah ba abin da zai gagara. Kamar yadda na faɗa, lamari ba zai yiwu ba ya tafi yadda ake so har idan babu fahimta, babu haɗin kai, babu tuntuɓa. Da haka ina kira kowa da kowa a haɗu, mu 'yan majalisar nan mu haɗa kawunan mu. Da yawa suna ji, akwai Hausawa a Gambia, akwai Hausawa a Liberia, akwai su a Niger, Mali, Ghana da sauran, duk suna jin wannan abin nan. Wasu 'yan majalisar da yawa suna jin Hausa. Ina mamaki ma sai ga mutum ya mun Hausa. Haka zaka ji wasu na Yarbanci haka. To da haka ina kira ga kowa mu haɗa kawunan mu domin mu kawo cigaba ga wannan yankin mu.
Za ku ci gaba da ƙoƙarin ganin an shawo kan matsalar da ake fuskanta a Nijar domin komawa kan dimokuraɗiyya?
A to wannan ai ya zama wajibi. Wa zai so gidansa a ce akwai abin da bai dace? Ai na faɗa maka. Babban abu shine a zama ana zaman lumana, ana zaman fahimta, abu tsarin da shine aka lura kan cewa shine ya dace, ya fi dacewa, shine mai inganci. Kamar na faɗa, an jarraba hanyoyin mulkin nan daban-daban. An jarraba tsarin soja, an jarraba tsarin zaɓe demokaradiyya, wanda yau idan kai malami ne, za ka iya fitowa ka tsaya takara kuma ka ci zaɓe. Yanzu malamai nawa ne muke da su? Suna da yawa wanda suka ci zaɓe. Ko yanzu a majalisar dattijai ta ƙasa akwai ustazai, malamai ne wanda muka sani suka tsaya zaɓe. To in soja ne za ka iya shigowa, sai ka kana ɗan mara ka iya bindiga. Akwai waɗanda su an san su akan harkar wato abin da ya shafi wato 'yancin ɗan adam. Muna da su, sun ci zaɓe, sun tsaya zaɓe sun ci. Ka gani, saboda haka wannan tsari shine wanda aka jarraba kuma aka gan kan cewar shine fi dacewa. Wanda kowa za a bashi da, yanzu akwai ɗan gidan Abubakar Gumi, ɗan majalisa ne, ɗan majalisa ne, ya tsaya ya ci zaɓe. Ga su nan da dama, akwai kuma duk wani wato jinsi da kuma wato irin duk wanda ke tsammani duk akwai. To tsarin dimokuraɗiyya shi ke bada wannan dama. Yanzu Malam Pantami ba malami ba ne, ai minista. In a soja ne zai yi? Ai ba zai ba. Ka gani? Ai to shi ne lamarin da ake, abu jawabin da ake, shi ne zai ba kowa dama ya zo ya taka. Ko kai shek ne, ko kai malami ne, za ka zo ka tsaya a zaɓe ka, kuma ka tabbatar da ka nusar da mutane, ka shigo da tsarin ya dace. Wala Allah idan mutane sun yarda da shi, ya tabbata. Saboda haka wannan tsari da ake magana ta demokaradiyya ɗin nan, shi ne wanda aka jarraba kuma aka gan kan cewar yana aiki kuma karɓaɓɓe. Yanzu ka duba wace ƙasa ce tafi yawan musulmi a duniya, Indonesia. Ba me suke demokaradiyya. Kalli irin su Bangladesh, su ma suna yawan musulmai. Ba kai saka zama shugaban ƙasa ba a Bangladesh sai kai musulmi ne. To haka su ma demokaradiyya suke amfani da demokaradiyya suke yi. To saboda haka lamari ne wanda in aka bi shi, za mu samu sauƙin matsala. Ba wanda bai da matsala, ba tsarin bai da matsala. Amma wanne ne mai sauƙin matsala? Amma ɗan mara kan mutum ya zo shi kenan, ko kana so ka sai ta sake ka, sai abin da ka ga dama za ka yi. To kaga wannan kuma ba shi ne abin da ake buƙata ba.
Sanata Barau Jibrin kenan, mataimakin shugaban majalisar dattijai a Najeriya kuma mataimakin shugaban majalisar ECOWAS na ɗaya.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku. Idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishadantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, babban labarinmu a shafinmu na intanet bbchausa.com na cewa mai zuwan kwararrun sojin Rasha jamhuriyar Nijar ke nufi. Mun wallafa labarin wasanni, sannan kuma Amurka ta yi maraba da kafa majalisar mulki a Haiti. Duka waɗannan suna shafin namu. Akwai bidiyon mahimmancin azumin sitta Shawwal ga musulmi, wato ga musulmai, da fatan za ku je ku duba wannan. To iya abin da ya sawaka kenan a cikin shirin, amma nan da minti 30 za mu sake dawowa akan mita 21 da 25 da kuma mita 30.
A shirinmu na hantsi. Kada ku manta, za ku iya sake sauraron wannan shiri a intanet a bbchausa.com. A madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da kuma Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti, a gaida sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan BBC.